Dan Allah, magana Salatul Fati, wani ya ce duk Jawahirul Ma'ani ba a ce wai Salatul Fati ta fi Alqur'ani ba. Yanzu bari mana tambaya: idan na zo na ce dala guda ɗaya, dala Amurka guda ɗaya daidai take da nairan Najeriya 1,500, wane ne fona a ciki? Ku bani ansa mana. Ashe dala ta fi kima, tunda dala ƙwaya ɗaya daidai take da naira 1,500. Ba na buƙatar na ce dala ta fi naira. Wannan bayanin ya tabbatar min da cewa dala ta fi naira. To wannan Salatul Fatih, malamin nasu ya faɗa, ya ce duk wanda ya faɗe ta sau ɗaya sai ya je lahira bai shiga aljanna ba, wai a ranar alkiyama ka riƙe kwalar mai ita kai rigima da shi. To ka gama zuwa baka shiga aljanna ba, wace rigima za ka tsaya? Ai gwanda a yi ta anan ta ƙare. Ba gwanda a yi ta anan ta ƙare ba? To sannan a ciki suka ce, da suka ce daidai take da Ƙur'ani sau shida, sau shida. Daga baya suka ce daidai take da Ƙur'ani sai 6,000. Dan Allah, nan an ce tafi Ƙur'ani ko ba ce tafi Alƙur'ani ba? An ce tafi Alƙur'ani. Ka nuna cewa ga wata shari'a, ga wani abu a addini da ya fi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan matsayinsa kafirci. Shi yasa za ku tuna karatunmu da ya wuce wanda mu ƙare ba, na ce babu wasu mutane na rantse da suke cikakkun makiya Annabi sallallahu alaihi irin yan bid'a. Wani muna koyarwa tare da shi, sai ya ji haushi, sai turo min kilif din, ya ce, "Malam, wannan abin da kuke yi ba daidai ba ne, kaza kaza kaza." Ya gama surutunsa. Da na tayi sai na dinga tattaro inda yan ɗariƙa suke ce mana, su ce Wahabiyawa, su ce Salafiya, su ce yan Izala, su ce Ahlus Sunna. To duk da su suke, mu ne Wahabiyawa, mu ne yan Izala, mu ne Ahlus Sunna, mu ne Salafiya. To kun ce duk waɗannan makiya Annabi ne. Sai na tattara kilif kamar biyar zuwa bakwai na tura masa, na ce su waɗannan daidai suka yi? To da haka sautin da zai turo min shine, "Allah ya kyauta, Allah ya kyauta." Lokacin da suke ce mana mu makiya Annabi ne fa, ba mu yi abin da ya kama da ƙiyayyar Annabi ba, amma su suna yin abin da yake ƙiyayya ne ga Annabi. Amma mu sai mu yadda mu shiru su ce mana makiya Annabi. To shi sa daga yau in zan yi adireshin su, zan yi adireshin su da cewa su makiya Annabi ne. Me dalili? Manzo Allah ya kawo Salatul Ibrahimiyya, kun kawo naku. Manzo Allah ya kawo Qur'ani, kun ce kuna da salatin da yafi so 6,000. Yadda ake rufe ido a Annabi biyayya, kuma ku rufe ido ku yi shehunan ku biyayya, har ma kuna ba wa shehunan naku matsayin da ba lalle ba ne ku ba wa annabawa ko ku ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan duka munafunci ne. Kar kai duka abin da zai fitar da kai da addini. Wallahi addinin gaskiya shine Allah ya ce, Annabi ya ce, akan fahimtar sahabbai da tabi'ai da tabi'u tabi'in. Kuma hatta malaman da suke yawo suna cewa wai a haɗa kai, eh, za a haɗa kai, amma akan me? Kuna nufin haɗin kai ɗan faira ya ce shi Allah ne, ai shiru a ƙyale shi? Ɗan Shi'a ya ce sahabbai kafirai ne, ai shiru a ƙyale shi? Wani ya zo ya ce Salatul Fati ta fi Qur'ani sau 6,000, ai shiru a ƙyale shi? Ɗan ƙalaƙato ya zagi hadisin Annabi, ya zagi Annabi, kuma a ƙyale shi, a ce duka ai so ake a haɗa kai. Idan za a haɗa kai, za a haɗa kai ne akan hablullahi, wa'tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Malamai suka ce hablullahi shine kalmar la ilaha illallah, shine al-islam, shine al-Qur'an. Akan wannan za a haɗa kai. Za a haɗa kai ne akan Allah ya ce, Annabi ya ce. Duk abin da kake yi wanda babu aya Alqur'ani, babu ingantaccen hadisi, to za a rushe shi. A tabbatar da abin da yake da aya ko hadisi, shi ma kuma akan fahimtar sahabbai da tabi'ai. In akan wannan ne za mu haɗa kai da kowane irin musulmi. Amma in ba haka ba, lakum dinukum waliya din. Ku ba hanyar ku, mu bi tamu. Allah ta'ala shirya da mu. Kalladina min qablikum.
كالذين من قبلكم كانوا أشد منكم قوة وأكثر أموالا.
وأكثر أموالا وأولادا فاستمتعوا بخلاقهم فاستمتعتم بخلاقكم كما استمتع الذين من قبلكم بخلاقهم وخضتم كالذي خاضوا. أولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك هم الخاسرون.
Na wanda daga cikin malaman tafsiri ana kiransa Az-Zajjaj. Az-Zajjaj yake cewa wannan kafin din ta zo a muhallin nasba. Yace yadda ma'anar take, wa'ada Allahu al-kuffara nara jahannama wa'adan kama wa'ada alladhina min qablikum, cewa Allah Tabaraka wa ta'ala yayi wa kafirai alƙawarin narkon azaba, alƙawari kamar yadda suka yi wa waɗanda suka zo, kamar yadda Allah ya yi wa waɗanda suka zo kafin ku irin wannan alƙawarin. Kaga wannan me yake nuna ba? An yi wa kafirai alƙawarin wutar jahannama, su ma waɗanda da suka gabace mu suka kauce hanya, su ma an musu alƙawarin me? Wutar jahannama. Wasu daga cikin malamai kuma suka ce a'a, ma'anar aya, ma'anarta shine fa'altum ka af'alil ladina min qablikum, kun yi irin abin da magabatan ku suka yi, ma'ana sun yi aiki kaza, kuma kun zo kun yi irin wannan aiki. Wasu kuma daga cikin malaman tafsiri aka ce ma'anarsa shine antum kalladina min qablikum, ko din kun kasance kamar wanda suka zo kafin ku. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi ingantacce daga Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda, yake cewa wallazi nafsi biyadi, na rantse da wanda raina.